Hello everyone, barkanku da zuwa Arewa Network. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za a yi ku yi installing ɗin travelling agency website. So mene ne travelling agency website? Travelling agency website, website ne wanda za ku yi creating ɗin shi kamar irin na tafiye-tafiye. Kamar yadda kuka ga wannan site ɗin, shi ma irin shi ne, simple and easy ne, so amma mu za mu yi creating ɗin wanda ya fi wannan features da komai da komai. Kuma kamar wannan, idan mutum yana so zai iya zuwa ya yi booking haka da sauransu. Misali a ce kana Najeriya, so kana so ka buɗe wani kamfani, misali kana so ka buɗe kamfani, duk da akwai su amma ban san ba su yi ƙarfi sosai haka ba dai. So za ka yi creating ɗin irin wannan kamfanin. Wannan na wani client ɗina ne daga Tanzania, shi ne ya bani wannan aikin. So misali yanzu shi ne ya turo min irin wannan sample ɗin website ɗin ma nasa, amma dai wanda za mu yi zai fi wannan komai da komai. Misali a ce kun ga yanzu da ke su suna da yawan wajajen buɗe ido haka da sauransu, so shi ne. So amma a wanda za mu yi kamar irin za ka iya booking ɗin hotel, za ka iya booking ɗin hotel da kuma irin wajajen shaƙatawan nan da sauransu. So kun ga wannan babban hanya ce da mutum zai samu kuɗi sosai. Zai iya creating ɗin kamfanin shi depending on yanayin yadda kana da ido a wajen. So shi ne za ka iya creating ɗin kamfaninka, mutum in yana so zai iya yin order, zai iya yin booking ta can wajen, kai sannan kai kuma tare za ka je ka mai booking ɗin duka wannan wajen da ya sa. Idan kuma su ma update ne website ɗin da akwai irin hotel ɗin da suke da updating komai nasu, suna publishing a website ɗinsu. Za ka iya integrating da wannan hotel API ɗin zuwa site ɗinka, ya zamana a ce duk wani update in akwai safiya ɗaki da sauransu, so duka mutum zai gani. Daga lokacin da mutum ya shiga cikin garin ko kuma ya shiga cikin ƙasar, so zai fara bibiyar site ɗinka ne ya ga ina ne zai je, wane waje ne yake, wane place yake so da sauransu. So wannan shi ne abin da za mu nuna muku yadda za a yi ku yi creating ɗin irin wannan website ɗin. So amma da farko creating ɗin wannan site ɗin za mu yi aiki da Laravel ne, ba creating, za mu yi aiki da Laravel wajen yin creating ɗin shi, kun gane? So da farko abin da za ku nema, kun ga in aka ce za ka haɗa site, kun ga wannan da ke simple and easy ne, WordPress ne, za ka iya zuwa ka yi customizing da sauransu. So amma haka za ka yi full site da waye da waye, so requirement ɗin yana da yawa sosai. So dole mutum ya nemi kayan aiki. Idan wani ya ce maka yana son irin shi, irin wannan abubuwan, idan kai kana ganin kai kana ko kai developer ne ko kuma dai kana ƙoƙari, so na san dama already ka san za ka iya nemi best way ɗinka ne, ba zai yiwu ka ce za ka fara yi from scratch ba. Za ka ce za ka nemi script ka yi creating ɗin shi. So idan kuma client ne dama already yake gani, so ba ka da issue, kawai za ka zo ka ce wa developer ka kana son travel agency ne, so zai nemi yadda zai haɗa maka, ko ya sai script ko kuma dai ya yi ƙoƙarin fara from scratch, yanayin experience ɗin da yake da shi da kuma yanayin abin da yake gani ya fi mai sauƙi. So mu ma wannan za mu yi creating ɗin namu travel agency website ɗin using script. So abu na farko da za mu fara yi, already akwai script ɗin da muka siya a CodeCanyon. So normal za ka iya samun wannan script ɗin for free ko kuma premium haka, amma dai ma koma dai ya ne za ka same shi da sauƙi. So akwai website ɗin wanda muka yi creating buy script, so za ka iya zuwa, already yanzu yana mun gama shi, so amma bai wani wannan ba, like irin bai active sosai ba. Mun fara mai publishing ɗin abubuwa, so za mu in Allah ya yarda za mu ci gaba da mai publishing ɗin. So sai ku zama active haka a cikin site ɗin, saboda za mu dinga ba ku irin update update game da free script da kuma premium script a cikin arha sosai. So kamar misali script na abubuwa da yawa da plugin na themes na WordPress da sauransu, wasu suna da tsada sosai. Za ka iya zuwa ka sai script, kamar yanzu kun ga wannan template ne na WordPress. So za ku ga yanzu wannan tana da bala'in tsada idan kuka duba demo ɗinta. So template ne na irin job ɗin nan, kana so kai creating ɗin job website. So wannan zai baka dama, za ka iya zuwa nan za ka yi wannan for free ne, simple, za ka iya zuwa kawai kai create a nan, za ka yi download ɗin shi. In kana son za ka iya clicking a nan, zai nuna maka demo yanayin yadda tsarin shi yake. So bari ku gani, wannan irin na job wannan ne job website. So ga shi nan za ku ga demo ɗin yana buɗewa, ga shi nan yana loading. Ok, so kun ga ya buɗe muku home page ɗin, ga shi nan wajen aiki ne mutum zai sa. Wannan template ne na wannan na find job ɗin. Ga shi nan yanayin yadda tsarin shi yake, ga client, ga first job da sauransu, ga za ka iya maida shi tablet, phone, computer da sauransu. Ok, so wannan shi ne kaɗan daga ciki. Akwai free wanda muka ajiye, amma ba wasu masu yawa ba ne ba. Za ku iya zuwa ku yi download ɗin wannan da sauransu.
Kuma za ka iya duba description, kuma za ka iya siya, ka sayi duk wani source code da kake so. Insha Allah wannan site ɗin zai sauwaƙe maka ka same shi da kuɗin Najeriya ba tare da ka siye shi da dala ba, kuma cikin sauƙi. Misali, za ka saye shi a inda ake sayarwa kamar $100 haka, so za ka iya zuwa nan ka same shi a kamar 30,000 ma ko 20,000. So ka ga ka samu riba sosai, can kuwa $100 ya kashe kusan 150,000 da sauransu. So ka ga an sauƙaƙa maka, ko kuma ma kawai simple ka zo nan ka same shi ma for free. So shi ne. So yanzu ma za mu yi aiki da wannan, da za mu yi aiki da script ne, so amma ba mu ɗora shi a nan wajen ba wannan script ɗin gaskiya. So abu na farko da za ka fara yi, za ka nemi web hosting ko kuma ka yi aiki da local host ɗinka. Kun gane? So za ka iya aiki da XAMPP ko kuma Laragon, depend of yanayin yadda kake son abunka ya kasance. So za ka iya running ɗinsa a local host, ka install ɗin wannan script ɗin. So amma mu yanzu, saboda already da zan yi aiki da local host ne na muku testing, amma yanzu za mu yi aiki da web hosting ne. Za ka iya samun web hosting ɗinka da kake so, za ka iya aiki da Truehost, ga wani Cloud, ga wani Intech ɗin nan, sannan kuma za ka yi aiki da Namecheap, GoDaddy da sauran hosting company da muke da su. So mu ma yanzu za mu yi aiki da wannan. Za mu yi installing ɗin website ɗinmu ne a cikin wannan domain ɗin. So wannan domain ɗin za mu yi installing ɗin website ɗinmu ne a cikin wannan. So da farko in ka sai web hosting, process ɗin web hosting ɗin yana da ɗan sauƙi kuma yana da ɗan wahala. So idan baka taɓa yi ba, kawai za ka je ka sai web hosting, ka sai domain, ka yi wannan. Idan mutum ma bai san yadda zai ba, insha Allah so za mu kawo muku bidiyon a game da yadda mutum zai sai web hosting domain, so yadda zai set up ɗin komai da komai a next video. Sannan kuma za mu nuna muku yadda za ku yi running ɗin abubuwan ku a cikin computer server ɗinku ba tare da kun yi purchasing ɗin wannan web hosting da domain ba. For the testing, ba dole sai ka wani wahalar da kanka ba, ko kuma kana son ka saita wani abun ko ka sauya wani abun. So simple and easy, za ka yi aiki da VS Code ɗinka ko kuma ka yi aiki da kai sai ka yi aiki da local host ɗinka, ka yi saite-saitenka daga da kake so. So yanzu kamar yadda kuka gani, yanzu muna cikin web hosting ɗinmu. Abin da za mu yi, za mu nemo inda aka rubuta file manager. Kamar yadda kuka gani, za ka yi clicking a kan shi. Bacin ka shiga cikin file manager, sai ka je location ɗin inda domain ɗinka yake. Wannan a main domain ɗin za mu yi aiki. Idan ba a main domain ɗin ba ne ba, za ka ga sauran domain ɗin a nan. Idan kuma wani za ka gan shi a cikin public dai, depend on yanayin yadda web hosting ɗinka yake. Kana shiga za ka ga wannan shi ne public ɗinka, za ka yi clicking akan upload. Bacin ka yi clicking akan upload, za mu je mu ɗora file ɗinmu wanda za mu yi aiki da shi. Kamar yadda kuka gani, wannan shi ne travel agency, ga shi nan my travel version 2.4. Za mu yi uploading ɗin shi a cikin nan. Ga shi nan MB ɗin shi MB 140 MB ɗinsa da yake kenan. So na san zai ɗan ja time kenan. Ok, yana tafiya kaɗan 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 kaɗan. Ok, so bari mu bar shi ya ci gaba da tafiya, ya ma fara gudu. Bari mu bar shi ya ci gaba da tafiya, so za mu je mu ƙarasa sauran aikin. So abu na gaba da za ka yi shi ne dole ka buƙaci database. So yadda za ka yi creating ɗin database, za ka iya duba a nan a cikin web hosting ɗinka, za ka ga inda aka rubuta database, ka gani, za ka iya creating, za ka iya zuwa simple and easy ka shiga nan my SQL database wannan wizard ɗin nan, sai ka yi clicking a kanta. So bari mu ga yana dai tafiya ne ko bai tsaya ba. Ok, ya je 20, 30, na tsaya wajen zai ɗan sauƙi. So da nan za ka fara, za ka yi creating ɗin database ɗinka, kun gane? Data kowane suna za ka iya sawa. So ni ina tunanin za ni yi aiki da sunan wannan ɗin nashi. Bari kawai in sa haka misali. So wannan database ɗin zan aiki da ita. To sai in sa sunan wannan ɗin nashi, sai in sa kamar two haka. So sai in zo nan na yi generating ɗin password. Za ka iya sa strong password suke so, za ka iya using da number. In ka sa wannan zai iya sa maka wani string ɗin wanda kuma zai iya baka matsala cikin database ɗinka. So za ka iya using da number haka ba tare da irin wannan ɗin nan ba. So za ka iya copy, wani lokacin yana ba da irin wannan issue ɗin. Sannan sai ka danna nan, sai ka yi, za ka iya paste, sai ka danna, sai ka yi scrolling, sai ka danna use. So kamar yadda kuka gani yanzu ga username, wannan ita ce main database ɗin, wannan ita ce username database ɗin. Sai mu danna alamar create user. So yanzu nan mun yi creating ɗin database username ɗinmu da password ɗinmu, kun gane? So zan danna cancel, sai in danna alamar save all. So yanzu sai in copy ɗin wannan, shine database, wannan kuma shine username kamar yadda kuka gani. Ga database, ga username, na copy ɗinsu, sai in danna alamar make a change. Sai ka yi clicking akan wannan all for you ɗin nan, sai ka yi clicking akai, sai bari mu dawo mu gani. Ok, so kamar yadda kuka gani, ga ta nan wannan ɗinmu ta tashi ya cike 100. So ina tunanin ya yi complete. Sai ka dawo, za ka iya return direct ta cikin nan, return to public. So kuma za ka iya zuwa nan sai ka yi refreshing ka gani.
File ɗin da ka ɗora ya zo, kun ga file ɗin da na ɗora ga shi nan ya zo, duk ɗaya ne ma dai. So bacin ka gama wannan, sai ka danna alamar, ka danna kanshi, sai ka danna alamar ga shi nan extract, sai ka yi extracting ɗin shi, sai ka danna ka buɗe shi, ga shi nan zai extracting file ɗin. So bacin ka gama, okay, bari ya gama. So yana da ɗan nauyi. Okay. So wannan mun gama creating ɗin database. So yanzu muna extracting ɗin file, bari mu ɗan ba shi time ya gama extracting. Okay, kun ga ya gama. So kun ga files ɗinmu complete, ga su nan suna nan wajen. So yanzu mun gama da extraction ɗin file. So a nan wajen su ne main file ɗin da za mu yi aiki da su. So za ka iya goge main file ɗin, so za ka iya barin shi a trash ko kuma ka yi deleting ɗin shi gaba ɗaya. Kana gama wannan, sai ka je kan domain ɗinka wanda za ka yi searching, sai ka gwada refresh ko kuma ka sa /install. So zai iya redirecting ɗina ma direct cikin install requirements ɗin nan. Requirements kun ga gaba ɗaya yayi, zai iya redirecting ɗinka, kuma za ka iya rubuta /install kawai. So zai baka nan, gashi nan zai ce gashi nan yana loading, zai buɗe, sai ka yi checking ɗin permission ɗin. So gashi nan yana buƙatar PHP version, ga PHP version ɗin da yake buƙata, 8.0 yake so ko kuma abin da ya sama. So gashi nan zan danna check. Idan duka wannan requirement ɗin kun buɗe wannan URL ɗin, wannan file info ɗin nan, duka wayancan extension ne. Dolen dole wayannan, bari in dawo baya. Wani web hosting ɗin suna wahalar da rai wallahi. So dolen dole sai kun gane yanayin yadda za a yi ku saita, ku ba da wannan permission na extension ɗin, PHP extension ne, dole sai kun ba da permission ɗin nan. Sannan kuma za ku iya running ɗin wannan. So zan danna check permission. Kamar yadda kuka gani, gashi nan sun ce permission ɗin ya yi, so amma me akwai folder da suke buƙatar a mai da su 775 ɗin nan. Kaga yana buƙatar upload, public upload, for storage framework, gashi nan storage lax ɗin nan, sai kuma storage cache ɗin nan. So abin da za mu yi, sai mu koma cikin wannan ɗin namu, kun ga suka a cikin public, dole da buƙatuwar a ce mu zo mu kan wannan folder upload, kun ganta, sai mu danna alamar change permission, sai mu clicking akan mu clicking a nan, sai mu danna alamar change permission. Sannan sai mu koma cikin bari mu ga ko mu koma, sai mu ɗan yi refresh, za ku ga permission ɗin ya saitu. Za ku ga kun ga ya ja sosai. Kuma wannan storage framework, so shi ne kuma yanzu ya rage mana. So yanzu za mu fito daga nan, sai mu shiga cikin, ku dinga ganin inda nake taɓa, sai mu shiga cikin inda aka rubuta storage. Gashi nan, ka shiga cikin inda aka rubuta storage, so gashi nan, nan ma sai ku canza permission, oh sorry, nan ma sai ku kai shi 755 77. Okay, za ka iya barin shi haka 755 ɗin nan kamar yadda kake gani. So kawai za ka iya clicking ɗin wannan ɗin saboda gashi nan yadda suke so a kai shi. Bari mu gani. Yawwa, kun gani? So 755, ba dole sai ka cike ɗayan nan ba. Wannan wani permission ne na daban, kuma definitely zai iya baka matsala, saboda wannan permission ɗin yana baka damar ne ka gane na read ne, kun gane, a ba wannan permission ne mai ƙarfi. So sometimes saboda gudun hacking, duk da wannan ba wai gama garin script ba ne ba, ba PHP ba ne ba da aka ɗan rarrina shi da Laravel ne, yana da wahalar sha'ani sosai. So sai storage gashi nan, so shi ma za mu je mu kai shi storage. Wannan mene ne ya rage mini? Okay, bari na sanar da kai. Yawwa. So sai shi ma ka sauya permission ɗin, kawai za ka yi clicking na tsakiyar nan, so shi zai making ɗin wannan seven ɗin, sai ka danna alamar change. Kar ka bayar gaba ɗaya saboda duka permission ne na daban. Sai mu shiga nan storage, sai mu zo kuma wannan folder ta cache ɗin nan, sai mu zo ita ma mu ba ta permission, sai mu ƙara mata ɗaya. Mu yi ticking ɗin wannan, sai mu danna alamar change. So yanzu mun gama saita wannan, in muka yi refresh za ku ga duka setup ɗinmu ya yi complete. So yanzu za mu sa za mu yi config ne, okay. So yanzu mun gama, so a nan za mu sa website name ɗin site ɗin, kun gane? So ina tunanin website name ɗin shi ne sunan domain name ɗin da ya bani. Kamar kun gani, wannan shi ne website name ɗin. So bari na kwafe shi. Wannan shi ne website name ɗin. Okay, so ga shi nan, sai mu danna alamar set up database. So a nan za mu sa database ɗin da muke aiki da shi. So kawai normal muna aiki da localhost, za mu sa localhost. Okay, a nan zan rubuta localhost. Okay, sai kuma nan za mu sa database name, database password. Kar fa ku manta, nan Mun yi creating ɗin database name, username da database a nan wajen da password kuma. So dole a buƙatuwar mu sa su a nan wajen. So nan za mu fara sa database name da farko na yi saving ɗinsu, wannan ita ce database name, wannan kuma ita ce database username. Okay, no. Database username zan sa ita ce wadda na yi two ɗin nan. So ga shi nan, sai kuma database password. So database password. So sai kuma email, so zan yi aiki da sunan site ɗin, sunan website ɗin ne kawai, sai in sa @gmail.com, ba sai na da kaina ba. Okay, so already na yi installing ɗin shi, so an sauya mai first name, sai admin password. So sorry, zan sa admin password, bari in tsaida bidiyon. Okay, na sa admin password. So ga shi nan na saita komai, kun ga na yi pinning ɗin komai yadda yake, sai in danna alamar install. So zai ɗauki time yanzu, to dai ya fara running. So ga shi nan the error. Okay, so na sa admin password ɗin irin like irin website name. Admin password ɗin na sa shi irin ba strong ba ne ba. So saboda gudun tsaro dole in sa strong wannan. Localhost database name, bari in sa database name, database password, username, password, password, wannan shi ne password ɗin. So sai email shi ne na ce zan sa sunan shi, sunan site. So bari in sa password again. Okay, yanzu kam na sa strong password, strong na sa don ji kawai tafawa ne. So yanzu za ni installing ɗin shi. The following error: admin password must be contain letter number. Kai, oh my God, hold on. Okay guys, na ƙara creating password ɗin. So dole ya zamana what three times. The password admin must be contain at. Na sa fa, bari in ƙara saita password ɗin nan, kaga abu zai ɓata rai. Hello guys, na ƙara generating ɗin wani password ɗin, so yanzu za mu try ɗin installing again. So Allah sa dai yanzu yayi, saboda dai yanzu na sa strong password. Ɗazun ma duk strong nake sa, ban san ya aka yi ba dai baya supporting. So ga shi nan yana loading. So idan akwai wata error zai mana showing. Dole ku sa password, don a wajen password ɗin nan ya ɓata lokaci sosai. So yanzu ma in yanzu bai ba, gaskiya zan haɗa password ɗin ne in ta try. So amma simple password ɗin da na sa ko wannan password ɗin ai dai kun san secure ne. So wannan fa na sa. So yana so a ɗan sa irin su star, su hash, su wane ne. Kun gane, a cikin wannan ɗin, a cikin password ɗin. So shi ne kawai, amma ga shi nan yanzu yana loading na admin password ɗin. So ga shi nan dai yana installing. So za ka yi zan yi installing ɗin shi yanzu a kan domain ɗin. So yana loading, yana loading. Kawai kana gama wannan simple one click kawai zai maka installing. In ma ina da previous password wanda na sa, zan sai in nuna muku shi ku gani. Password ɗin da na sa masu secure ne. Ku duba ku ga irin wa'inda na dinga rubutawa. Wannan password ɗin kam ai suna da tsaro. So yana ɗan sa ka sa kawai babban number aka sa, sai ƙaramin number, sai ɗan irin su star, su hash haka, kun gane? So da sauransu. So shi kenan abin da za ku sa kenan. So kun ga yanzu installation finish, yanzu mun gama installation. So in na yi clicking a nan za mu yi exiting daga cikin installation ɗin, yanzu za mu shiga cikin website ɗinmu kenan. Ok, so ga shi nan yana loading, bari ya gama. Loading, loading, loading. Ok, yawwa, network yana ɗan delay, yawwa. So ga shi nan ya gama installing ɗin site ɗin namu. Ok, so kamar yadda kuka gani, ga website ɗinmu ya yi complete right now. So simple and easy, ka gama creating ɗin your own site bacin wannan stage ɗin. So wannan site ɗin za ka iya tsayawa kuma kai customizing ɗin footer, sannan ka sauya suna, Sannan sai ka zo ka gyara shi da sauransu. So duka wannan insha Allah za na zo na yi su, amma kuma ba zai yiwu na yi muku a bidiyo saboda yanayin yadda za ka yi designing ɗin site ɗinka. So amma yana da sauƙi sosai dai, ta cikin admin duk za ku iya set up ɗin waɗannan abubuwan complete. Duk abin da na gaya muku yana loading ne, network ɗina ne ke ɗan slow. So shi ne ya sa bari ya gama loading ku ga yanayin yadda tsarin yake. Kun gani? Kun gani, ga New York, ga wane ne, so duka za ku iya booking, za ku iya payment ta cikin site ɗin. Akwai most secure ne, Laravel ne, site ɗin yana da tsaro wajen transaction ko kuma wajen hacking ɗin site haka. So yana da tsaro sosai sosai. So ga shi nan yana loading, bari mu kira shi ya gama ku kalli full site ɗin da user da sauran information ɗin da mutum zai kalla kafin a ce wannan. So kun ga site ɗin nan, kun ga ya ɗan yi full sosai kenan. So ga shi nan hotel, ga space, ga tour, ga car, ga event, ga flight, ga maganar jirgin ruwa can da sauransu. Ok, so har yanzu yana loading, bari in gwada tsaida shi ya sake, a'a, anya ko ba mu, bari mu gani to. Ok, mu ɗan jira shi ya gama. Wai network ɗina ne ko ya? So network ɗina ne ke slow, I think. So amma dai yanzu na san ba na son bidiyon ya yi tsayi sosai. Kun fuskanci tunda dama wannan yanayin yadda za a yi a installing ne, so akwai kuma bidiyon da za mu zo za mu nuna muku yadda za a yi ku customizing ɗin duka wannan features ɗin. Idan misali kana son ka cire kowane function a nan, so simple, za ka iya cire shi, ba wai ka wannan site ɗin ba, kowanne. Yanzu wannan channel ɗin tamu dama za mu dinga kawo muku duk wani part of programming, installing ɗin website, different website, installing ɗin WordPress site, creating ɗin news website da sauransu. Yanayin kai ma za ka iya creating ɗin wa mutane idan ka iya ka koya, kuma za ka iya samun kuɗi ta wannan hanyar. So duka abubuwan suna da ɗan sauƙi, amma idan ka tsaya ka iya, ka bi abun a sannu kuma ka koya. So wannan shi ne dai a taƙaice. Ga site ɗin namu dai, so nake ya buɗe complete fa. Bari in tsaida bidiyon. Ok, yawwa, network ɗin ya ɗan yi active yanzu. Kun ga yanayin yadda tsarin site ɗin yake, ga shi nan complete setup, ga shi nan location ɗin sauran wannan ɗin a recommended hotel. So kai, wannan ko ai suna da kyau, wannan hotel ɗin ga trending. So ga shi nan irin mutanen da suke rubuta abubuwa haka, ga shi nan. Ok, so ga shi nan, kun gani? So wannan shi ne a taƙaice game da tsarin wannan website ɗin. So idan wannan ne farkon zuwan ku channel ɗin nan ta Arewa Network, sai ku mana subscribe. So in kuma a TikTok ne, ku following ɗinmu a all social media ɗinmu da muke abubuwa. Za ku yi searching ɗinmu at Arewa Network. So yawwa, ga shi nan ina ɗan nuna muku ɗan features ɗin cikin site ɗin ne. Kun ga wannan duka, wannan fa mutum ne kai za ka tsaya ka saita komai da komai da irin ɗakin, abubuwan da duka akwai a ciki, kai za ka tsaya ka saita sannan ka rubuta. So ba wai aiki ne na mutum ɗaya ba, aiki ne na kamfani. Kun gane? Kamfani ne za ka creating, ka nemi mutanenka da kake so. Sannan a ciki an yi embedding ɗin Google search engine, kawai directly za ka iya nemo duk inda location ɗin inda yake ta using Google search engine, search Google Map. Kun gane? So za ka iya nemo location ɗin da ɗakin yake haka da sauransu. So shi ne za ka iya searching, sannan kuma za ka iya zuwa ko da a ce ma wai a wata uwa duniya kake, za ka iya searching ka gani. Sannan za ka iya searching ka ga ɗakunan ma yanayin yadda suke tafiya, yanayin ko bidiyo za ka yi pending saboda watermark, bari in kashe shi. So wannan shi ne a ɗan taƙaice game da wannan tsarin na wannan creating ɗin website for scratch. So sai ku yi ƙoƙari ku yi following ɗinmu domin samun update. Mun gode.